Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce zai ƙaddamar da motoci 2,700 masu amfani da iskar gas a watan Mayu. Hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da rashawa ta jihar Kano ta ƙaddamar da bincike dangane da zargin almundahana kan shugaban gidan talabijin na jihar Kano ARTV, Alhaji Mustapha Adamu Indabawa. Rundunar 'yan sandan farin kaya ta DSS ta miƙa wasu mutane bakwai da ta ceto ga gwamnatin jihar Sokoto ƙasa da sa'o'i 24 da sace su. Daga ƙasashen ƙetare, hukumar leƙen asirin Amurka ta ce ba Putin ne ya bayar da umarnin kisan Navalny ba. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri na labarai da rahotanni daga nan Rahma Talabijin, farin cikin al'umma. A yau muna Lahadi 28 ga watan Afrilun 2024. Sunana Fatima Yunusa Musa, ga kuma cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa a halin yanzu ta shirya tsaf don ƙaddamar da motoci 2,700 masu amfani da iskar gas a ranar 29 ga watan Mayu na wannan shekarar, a daidai bikin cikar wannan gwamnatin shekara ɗaya a kan karagar mulki. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa gwamnati za ta samar da tashoshin shan iskar gas ɗin guda 100 a jihohi 18 na faɗin tarayyar Najeriya kafin ƙarshen shekarar 2024. Mai ba shugaban ƙasa shawara na musamman akan harkokin yaɗa labarai, Mr. Bayo Onanuga, ya bayyana haka a takardar sanarwar da ya sanya wa hannu aka kuma raba wa manema labarai a Abuja a yau Lahadi. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa an shirya samar da motoci 600 a matakin farko da za a kammala a shekarar 2024. A watan Oktoba na shekarar 2023, kusan wata 5 da janye tallafin man fetur, Shugaba Tinubu ya ƙaddamar da kwamitin shugaban ƙasa don samar da motoci masu amfani da iskar gas da rage raɗaɗin janye man fetur da kuma buƙatar samar da hanyoyin rage gurɓacewar muhalli. Rundunar 'yan sandan farin kaya ta DSS a jihar Sokoto ta miƙa wasu mutane bakwai da ta ceto ga gwamnatin jihar ƙasa da sa'o'i 24 da sace su. Da yake bayyana yadda aka kuɓutar da waɗanda lamarin ya shafa, Daraktan DSS a jihar, Abdul Fattah Olawuno, ya ce sun samu labarin sace mutanen da 'yan bindiga suka yi a ƙauyen Gandurgum. Ya ƙara da tabbatar da shirin hukumar na tabbatar da tsaro tare da neman goyon bayan al'ummar jihar Sokoto. Da yake karɓar waɗanda aka ceto a madadin gwamnatin jihar, sakataren gwamnatin jihar Muhammad Bello Sifawa ya yaba wa DSS bisa bajintar da suka yi na ceto mutanen, ya kuma tabbatarwa da hukumomin tsaro a jihar cewa gwamnatin jihar na ci gaba da bayar da goyon baya don tabbatar da tsaro a jihar. Sakataren kuma nasarar na tallafin naira 100,000 ga dukkanin gwamnatin jihar ta baiwa kowane ɗaya daga cikin waɗanda aka ceto daga hannun 'yan bindigar. Hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da rashawa ta jihar Kano FCACC ta ƙaddamar da bincike dangane da zargin almundahana kan shugaban gidan talabijin na jihar Kano ARTV, Alhaji Mustapha Adamu Indabawa. Binciken na zuwa ne bayan ƙorafin da ƙungiyar 'yan jarida NUJ da ƙungiyar ma'aikatan gidan rediyo da talabijin Rattawu suka gabatar ga gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Ƙungiyoyin na zargin Alhaji Indabawa da almundahanar kuɗi da suka kai naira miliyan 100 da kuma saɓa ƙa'idar aiki. Ana iya tunawa Alhaji Indabawa na da ɗaya daga cikin shugabannin hukumomi da gwamna Abba Kabir Yusuf ya naɗa a watanni baya-bayan nan. Bayanai sun ce masu binciken sun tutsiye Alhaji Indabawa a ranar Juma'a da ta gabata akan zargin sama da faɗi fiye da naira miliyan 60 da kuma zargin satar tsabar kuɗi har naira miliyan 3 na asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF da ya yi iƙirarin an sace a cikin motarsa. Duk laifukan da ake zargin Alhaji Indabawa sun ci karo da sashe na 26 na kundin dokokin hukumar PCACC, kuma mafi ƙanƙantar hukuncin shine cin sarƙa ta shekaru 3.
Sai dai a yayin da aka tuntuɓi Mustapha Adamu Indabawa, ya ce ba shi da ta cewa tunda batun yana gaban hukuma. Sannan kuma hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC ta ce makarantar American International School da ke Abuja ta tura dala 760 zuwa cikin asusun hukumar. Kuɗin wani ɓangare ne na dala 845 da ake zargin tsohon gwamnan Kogi Yahaya Bello ya biya makarantar don karatun 'ya'yansa biyar da za su yi a makarantar nan gaba. Mai magana da yawun hukumar ta EFCC, Wale Oyewale, ya shaidawa BBC cewa tun da farko makarantar ta rubuta wa hukumar takarda cewa za ta mayar da kuɗin zuwa asusun gwamnati, kasancewar hukumar na bincike akan lamarin. Daga nan ne hukumar EFCC ta aike wa makarantar asusun ta sanya kuɗin a ciki, kamar yadda Mr. Oyewale ya bayyana. Gwamnatin tarayya ta sanya hannu kan wata yarjejeniyar da za ta taimaka wajen samar da irin shinkafa mai inganci tsakaninta da Japan. Ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare Atiku Bagudu ne sanya hannu a madadin gwamnatin kan yarjejeniyar. Ya ce Japan ta cimma abubuwa da dama ta ɓangaren aikin noma, musamman samar da shinkafa da kuma noma ta hanyar fasaha. Japan ta ce za ta taimaka wa ƙananan ma'aikata domin su samar da shinkafa, ma'ana su mori ƙasar da suke rayuwa a cikinta. Babban burin shine taimakawa kowa a Najeriya, amma musamman ƙananan manoma. Shugaban Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa ATBU da ke jihar Bauchi, Farfesa Muhammad Abdulaziz, ya nemi a riƙa yi wa malaman jami'a gwajin shan ƙwaya, ba iya ɗalibai ba kawai. Ya yi wannan batun ne lokacin da yake bayanin bankwana ga majalisar jami'ar a ranar Juma'a, inda ya ce idan har za a iya riƙa yi wa ɗalibai irin wannan gwaji na shan ƙwaya, yana ganin malaman jami'a ne a haƙƙo da a yi wa, ba kawai su riƙa cewa a yi wa ɗalibai ba kawai. Ya ce su miƙa kansu a yi musu wannan gwaji domin su tsaftace jami'o'i. Halayen arziki na da muhimmanci a wurin kowa baki ɗaya, in ji shi. Muhammad Inuwa Yahaya na jihar Gombe ya bayyana gamsuwarsa kan yadda jama'a suka fito sosai suka kaɗa ƙuri'a a zaɓen ƙananan hukumomi da aka gudanar a ranar Asabar. Inuwa Yahaya ya bayyana haka ne jim kaɗan bayan kaɗa ƙuri'arsa da misalin ƙarfe 11 na safiya a rumfar zaɓensa mai lamba AYU 010 da ke harabar sakandaren kimiyya ta gwamnati da ke unguwar Jakadafari a jihar. Ya ce fitowar jama'ar bai ba shi mamaki ba, domin hakan na da nasaba ne da irin ayyukan raya ƙasa da gwamnatinsa ke gudanarwa. Gwamna Inuwa ya kuma ce akwai mataki na gaba na zuwa kotu don neman haƙƙi idan akwai wanda yake ganin bai gamsu da yadda aka gudanar da zaɓen ba. Har zuwa yau al'ummomin jihar Osun sun kasa gano ainihin addinin da gwamnan jihar Mr. Ademola Nuruddin Jackson Adeleke yake bi. Hakan ya biyo bayan yawan ganin gwamnan ne a masallaci da kuma coci yana bauta kamar yadda mabiya addinin Musulunci da Kiristanci suke yi, wanda hakan ke ci gaba da janyo cece-kuce a ciki da wajen jihar. Da yake ƙarin haske akan sanayyarsa da gwamnan Ademola Adeleke, sarkin Hausawan garin Ede, mahaifar gwamnan, Alhaji Gambo Ibrahim, wanda aka haifa a garin Ede, ya ce ya daɗe da sanin cewa Gwamna Ademola Adeleke ya fito ne daga zuriyar wani babban gida a masarautar Ede, inda fadar Timi na Ede take. Naɗa mahaifinsa marigayi Chief Adeleke a matsayin Balogun na masarautar Ede ɓangare ne na batun cewa ba a san ainihin addinin da gwamna Ademola Adeleke yake bi ba. Sarkin Hausawan Ede kuma sakataren majalisar sarautar Hausawa a jihar Osun ya ce duk wanda yake zaune a garin Ede ya san cewa gwamna Ademola Adeleke da babban 'ya'yansa, tsohon gwamnan jihar Osun marigayi Isiyaka Adeleke, da sauran 'yan uwansa an haife su ne a addinin Musulunci. A ɓangaren tattalin arziki, gwamnonin Najeriya 36 sun amince su yi aiki tare da magance yawaitar ɗaukewar hasken lantarki a faɗin ƙasar nan. Daga cikin matakan da gwamnonin suka ɗauka don cimma wannan manufofi, Gwamnonin sun amince su dakatar da tsarin yadda kamfanonin rarraba hasken wutar lantarki ne kaɗai suke ba da hurumin rarraba hasken lantarki a faɗin jihohin ƙasar nan. Idan za a iya tunawa, cikin watannin Maris na shekarar 2023, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rarraba hannu akan dokar da aka yi wa kwaskwarima a kundin tsarin mulkin ƙasa da ta ba da dama ga jihohin ƙasar nan cewa za su iya ba da lasisi ko samar da wutar lantarki tare da rarraba ta. A baya-bayan nan shugaban ƙasa Bola Tinubu ya rattaba hannu akan dokar lantarki ta 2023, wanda matakin ya daɗe duba ƙofar cigaba da fannin samar da hasken lantarki a ƙasar nan. Ga dai ci gaban rahoton tattalin arzikin ƙasa.
Hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta Najeriya da ke kula da tashar Onne ta karɓi babban jirgin ɗauko kaya ɗauke da kwantenoni 566 yayin da yake fitar da sanarwar shugaban hukumar kula da tashoshin jiragen ruwan Najeriya Muhammad Bello Koko ya ce jirgin yana ɗauke da lambar zirga-zirgar jiragen ruwa ta ƙasa kuma yana ɗauke da tutar ƙasar Singapore. Koko ya ƙara da cewa wata 'yar manuniya ce da ke cewa tashoshin da ke daga gabashin ƙasar nan za su iya karɓar manya-manyan jirage masu kwantenoni 566 wanda kowace ke da faɗin murabbi'i mita 300. Shugaban hukumar kula da tashoshin jiragen ruwan Najeriya Bello Koko ya ce hanyar zuba jari da kuma samar da tsaro a tashoshi sun nuna cewa kwalliya na biyan kuɗin sabulu. Shugaban Majalisar Cibiyar Horar da Ilimin Tattara Kuɗin Shiga ta ƙasa Samuel ya ce matakin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na samar da kwamitin kula da kuɗaɗe da kuma samar da sauye-sauye na tattara kuɗaɗen shiga yana nuna ƙarara yadda shugaban ƙasa yake son farfaɗo da tattalin arziki ta hanyar dabarun tattara kuɗaɗen shiga. Samuel ya faɗi hakan ne a yayin bikin cibiyar karo na 50 a birnin Lagos, inda ya ce cibiyar za ta ci gaba da tallafawa tsarin tattara haraji da kuma bunƙasa kasuwanci a ƙasar nan. Naira ta ɗan farfado a jiya a kasuwar musayar kuɗi ta Najeriya, inda aka sauya kowace dala Amurka akan naira 1,280. Wannan yana nuni da cewa naira ta sami tagomashi da kaso 8.57 a cikin ɗari. In aka kwatanta yadda a ranar Juma'a aka sauya kowace dala ɗaya akan naira 1,400. 'Yan kasuwar da ke musayar kuɗaɗen sun tabbatar da cewa sayar da kowace dala ɗaya a kan naira 1,280 zuwa naira 1,300 a kan kowace dala ɗaya. A tsakiyar makon nan ne nairan Najeriya ta samu koma baya a karo na uku. Ƙasa da makonni biyu baya da ta samu tagomashi da kirs ya rage a fara sauya kowace dala ƙasa da naira 1,000, inda cikin lokaci kankani naira ta yi faduwar da aka koma sauya kowace dala ɗaya akan naira 1,400 a kasuwannin bayan fage a sakamakon neman dala da aka ringa yi ruwa a jallo a kasuwannin sauyin kuɗaɗen ƙasashen waje a Najeriya. Ƙarshen rahoton.